Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da zuwa Rahama 24 TV. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tare da ni mai gabatarwa, Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Fawad kuwa gidansu ya je sanar da ummansu. Sun daidaita da Salima, don haka aka saka ranar aurensu. Ba a wani saka dogon lokaci ba, sati 2 kacal aka saka, kasancewar iyayen yarinyar su ma suna da abin hannunsu. Don haka a shirye suke. Ba ƙaramin daɗi iyayensu suka ji ba, albarka kawai suke saka masa. Shi ma a yanzu ya manta da wata Fa'iza. Yana matuƙar jin Salima a ransa, domin yarinya tana da biyayya, gashi ta ƙware a soyayya, bugu da ƙari tana matuƙar son sa. Don tun a satin farko da suka haɗu, ta takura shi da sai ya kawo mata yaran shi gidansu sun yi kwana 2. Bayan sun isa local government ɗin, suka fita daga wannan motar suka hau wata wacce za ta kai su ainihin ƙauyen Dauda. Fa'iza dai tunda aka sauke su a tashar ƙauyen har suka hawa babura zuwa ƙofar gidan shi bata ci ƙala ba. Kallon yanayin garin kawai take yi. Tun daga yanayin garin zaka gane cewa akwai matsala. Wannan ƙaramin ƙauye ne wanda baya da wadatar gidaje. Tsilli tsilli kake ganin bukkoki. Waɗanda da wasu kewaye da darni, wasu kuwa babu darnin, bukka ce kawai. Ikon Allah, wannan wani irin gari ne haka? Ashe a cikin duniyar nan akwai irin ƙauyukan nan? Kai Allah, mun gode maka da kai mu a birni. Tana cikin wannan tunanin ne ta tsinto muryarsa na faɗin, "Bismillah amarya ta, mu shiga ko?" Jiki a sanye ta ɗaga ƙafa da ƙyar ta shiga gidan. Ba ko sallama ya faɗa gidan tare da damke fuska. Ita kuwa tana biye da shi a baya. Yara maza da mata gudan guda bakwai a nan da ke wasa a tsakar gidan suna ganin shi suka watse. Kowa ya gudu zuwa ɗakin da tafi zaton shine na iyayensu. To waɗannan yaran fa ‘'ya'yan waye? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Ƙarasa suka cikin gidan tana biye da shi a bayansa. Lantu da ke shara a ƙofar ɗakin tana ganin shi ta yadda tsintsiyar da ke hannunta. Ta ƙaraso a ɗan tsorace ta durƙusa har ƙasa tana gayar da shi. Ko kallon arziki bata samu ba bare ta yi tunanin zai amsa. Wuce ta kawai yayi nufi ɗaya daga cikin ɗakunan bukkar da ke kewaye da gidan. Da kallo kawai Fa'iza ke bin shi cike da mamakin sauyawar da ya lokaci ƙanƙanin. Zuciyarta cike da tambayoyi kuma ta rasa mai bata amsa. Ya matsayin wannan matar yake a gunshi da ya wulaƙanta ta haka? Su waye waɗannan yaran da suka gudu daga ganin shi? Me yasa yan uwan nashi ke tsoron shi haka? Waɗannan tambayoyin su ne suka cika zuciyar Fa'iza. Ko bata ga fuskar tambayar ba, don haka har yanzu fuskar Alhajin a haɗe take. Bayan sati 2, Fawad ya ƙara gyara fat ɗinsa sosai. An yi masa sabon fenti, an gyara kicin inda ya ƙone. Ko ina ya sha gyara, dama daga ɗakunan har tsakar gidan tiles ne. Tun lokacin Fa'iza na nan. Komai ya koma sabo, daidai da gloves ɗin gidan sai da aka sake. Iyayenta sun zuba dukiya gurin gyara mata gidan duk da ba haka suka so ba. Don a ganin su gidan yayi ƙarami sosai. Sun so su bashi wani gidan ya zauna. Ita Saliman ce ta nuna musu cewa kada su yi gaggawa a hakan. Sai ya ga kamar sun raina arzikinsa ne. Kuma ita za ta iya zama da shi ko da a bukka ne don tana son sa. A wata ranar Asabar aka ɗaura auren Fuad Umar Ahmad da amaryarsa Salima Ahmad Dutse. An yi shagali sosai don har kamu da dina sai da aka yi. Iyayen amarya sun kashe kuɗi sosai saboda wannan ne karo na farko da 'yar autarsu Salima za ta yi aure. Wani ɗaki ta ga ya shiga, ita ma ta bi bayansa. Ɗakin ba komai a ciki, face wata tsohuwar katifa. Duk ta lotse daga tsakiya, sai wata tsohuwar tabarma da ke jingina a bangon ɗakin. Gefen katifar ya zauna yana cire takalmin ƙafarsa da alamun sun ishe shi. Sai a lokacin Faiza ta buɗe baki cike da dauriya ta ce, "Alhaji na, ina mutanen gidan? Har yanzu ba ga kowa ba, banda wannan matar ta waje. Ina su Umma ko?" Ya isa! Tsawar da ya daka mata ne saka ta haɗe zancen ta ba shiri. Tare da fiddo da waje tana duban sa a kiɗime. "Kin dame ni da surutun ki marar amfani, haba! Mutum da gidansa ba za a bari ya huta ba," ya faɗa tare da kwanciya akan lotsatsiyar katifan nan. Hawaye ne suka zubo mata, dama ba ta da wuyar kuka. "Gidanka fa na ji ka ce, Alhaji. Yaushe nan ya zama gidanka bayan ka sanar da ni cewa iyalanka suna zaune a US?" Ta faɗa murya tana sarƙewa. Wata mahaukaciyar dariya ya bushe da ita.
Ya ɗau mintuna yana dariya cike da ƙeta. Sannan ya haɗe fuska kamar bai taɓa dariya bai cin. Yanzu kuma kanki ake ji. Ba ke ga sarauniyar kwaɗayi ba. Shi idan baki da hankali kika kashe aurenki, kika baro aurenki, za ki auri mai kuɗi ko? To ai ni dama irin ku nake so, dan na saita ku. Wani matsanancin kuka ta fashe da shi. Shi ko da ko kallonta bai ba, sai ma gyara kwanciyarsa da ya da alamu ma kukan nata daɗi yake masa. Cikin kukan take tambayarsa, idan nan ne gidansa, wancan gidan da waɗancan motocin kuma fa na waye? A nan ya shaida mata cewar shi sunansa Dauda mai gadi. Gadi ne sana'arsa tun ranar da ya shigo birnin gun yi wa Alhaji Tasi'u Naira aiki da ya kira shi. Ya ganta a lokacin tana yawon gantalinta. A take sha'awarta ta shiga ransa. Ya ƙudurta cewa ko ta halin yaya sai ya mallake ta. Don tara duk wani abu da yake nema a gurin mace. Haka ya ci gaba da bibiyar ta kullum da ya lura cewa kwaɗayi ya ce shine ya dinga aro motoci masu kuɗi da suke bayarwa a wanke musu yake zuwa gunta. Gida kuwa Alhaji Tasi'u ne ya ara masa ɗaya daga cikin gidajensa. Na kwana 2 kacal shine wannan gidan da aka kai ta, kuma ya mayar masa da kayansa tun kafin su zo. Har ya gama bata labarin ba abin da take sai kuka. A take ta ji nadama ta zo mata. Wannan kenan. Da misalin ƙarfe 4 na yamma aka kai amarya Salima ɗakinta. Bayan magriba kowa ya watsi. Ya rage saura ƙawayenta kawai a tare da ita. Bayan ango da zugar abokansa sun zo, zaman hira aka yi ana ta nishaɗi tsakaninsu da 'yan matan amarya. Sai around 9 p.m. kowa ya watse ya rage daga Fawad sai amaryarsa. Ya rufe gidan ya je gun abar ƙaunarsa. Bayan sun gabatar da duk wata sunna da al'ada a daren farko, suka kwanta don su huta gajiyar biki. Asuba ta gari Fawad, Faiza dai ta riga ka more amarcinta, yanzu haka shi take sha. Lantu ko tana ganin shigowar Dauda ta tashi a hanzarce ta shiga ɗakin sauran matan biyu ta labarta masu. Lare ta ce da alama wani auren ya kuma yi bayan mu ɗin ma ba mu ƙoshi ba. Sai dai duk wacce aka kawo bayana take dan ni ce uwar gidan. Lantu ta karɓe zancen da cewa Allah ya yi baki ganta ba ne yar gayu da ita, da alama yar birni ce. Dan ko kayan da ke jikinta kaɗai abin kallo ne. A rada ban taɓa ganin irinsu ba. Lanti ita ce matarsa ta biyu. Jamila ta ce ni wannan baya ɗaga mun hankali. Ko Dije da ya auro bayan ba haka ta mana tsiya ba, wai ita ga kyakkyawan sai gashi ya haɗa ta da saki biyu. A yi dai magani idan tusa za ta hura wuta. Dukkan suka bushe da dariya sannan suka matsa dab da juna. Da alama wata shawara suke da ba sa so a ji. Fa'iza kuwa ta gaji da tsayuwa a wurin haka ta samu gefen katifar ta zauna. Zaman da ke da wuya ya buɗe ido tare da watsa mata harara. Bace min daga nan munafukar banza. Tashi ki je gun sauran matan gidan su baki hatsi ki gyara ki mana fura kafin na tashi. Tsaye ta kafe shi da ido bata ankara ba sai ji ta ya kifa mata mari sai da ta ga wasu taurari a idonta. To fa an zo wurin. Bace min daga nan sakaryar banza. Ni ne shugaba a nan gidan don haka ba a zama kusa da ni ko a wani abu ba tare da izini na ba. Maza ki je ki karɓi hatsi ki gyara mana fura. Idan kuma kika bari na tashi baki ba, Ta tsinkayen muryarsa yana faɗa. Jiki ba ƙwari ta ja ƙafarta da ƙyar ta bar ɗakin cike da dama mara amfani. Tana fita tsakar gidan ma tsaye ta tana ƙare ma gidan kallo. Wani irin babban gida ne sosai amma kewaye yake da darni. Ko ƙofa gidan bai da shi bare ta yi tunanin da dare za a iya rufewa. Ga ta da tsoro. Tana nan tana shawarar ta ina ma za ta fara sai ga Lantu da Jamila sun fito daga bukkar Larai. A sanyaye ta nufe su tana gayar da su. Wata uwar harara Jamila ta banka mata tare da jan tsaki. Ta bar gun sai Lantu ce ta amsa mata. Ita ma a tsaitsaye ta ce lafiya dai? Me yake so, wace ce ke? Dama Alhaji ne ce na zo ku bani hatsi na gyara na masa furan. Kuma wallahi ban iya ba, Faiza ta faɗa murya na rawa. Lantu ta bushe da dariya ta ce ni ban san wani Alhaji ba. Sai dai ranka ya daɗe. Tana gama faɗa ta je ta buɗe rumbu ta auno hatsi kwano biyu ta bawa Faiza. Har ta juya za ta Faiza ta ce don Allah ki taimake ni wallahi ban san yadda ake fura ba. Daga ɗaki na jiyo muryar Jamila tana yi mata dariya. Ita ma Lantu dariya kawai take kafin daga baya ta ce bari ki ji a nan gidan ba a taimakon kowa. Kowa tashi ta fishe shi ne. Ke ba ma a nan gidan ba kaf garin nan ba a taimako. Tana gama faɗa ta shige ɗakinta tana dariya ta bar Faiza nan tsaye. Riƙe da fantekar hatsi ta rasa me za ta yi. Nufar gurin da aka ajiye turamen daka ta yi. Hawaye idonta ya kasa tsayawa nan take Fawad da 'ya'yanta suka faɗo mata a rai.
Ta zuba hatsin a turmi duk da bata san yadda ake fura ba. Ta dai taɓa jin labari amma ta manta. Ɗebo ruwa ta jabgawa hatsin ta fara dakawa, da ƙyar take ɗaga taɓaryar. Saboda nauyinta da ta ɗaga sau 5 sai ta tsaya ta huta sannan ta ci gaba har hatsin ya jiƙe. Ta hura wutar muhun dutsen da ke tsakar gidan, duk hayaƙi ya cika mata ido da hanci. Idonta da hancinta sai tsiyayar ruwa suke yi. Da ƙyar ta ga ta haɗa abin da take kira da fura, duk ta haɗa gumi. Kwada ta kai mishi furar ta tarar ya tashi, kallo ɗaya wa kwanon ya kau da ido. Furar ta yi ruwa tsullum, ga ta baƙi ƙirin da dusa da komai a ciki. Dorar da ke ɓoye a kusurwar ɗakin ya ɗauko ya dinga jibgarta kamar ya samu jaka. Faiza kuwa sai ihu take. Matan gidan na ɗakunan sai dariya suke, amma ba wacce ta fito gudun kada a haɗa da ita. Kwana 2 da tafiyar su Faiza ƙasar Turkey, Inna ta aiki 'yar maƙociyar ta Zuwaira don ta kai wa Hajiya Faiza saƙo daga nan ta dubo lafiyarta. Hankali a tashe Zuwaira ta dawo gidan ta shaida Inna cewa ta je gidan, amma gidan a rufe ba kowa. Da ta tambaya ma sai aka ce mata ba wani Alhaji Dauda a unguwar. Gidan na Alhaji Tasi'u Naira ne, shekaru sama da 5 ba kowa a gidan. Iya ruɗewa Inna ta ruɗe, a kiɗime ta sanyo hijabin da suka kamo hanyar unguwar. Har dai suka yi sa'a aka nuna musu gidan Alhaji Tasi'u Naira. Nan ma da suka je Alhajin ya shaida musu sunan mijin ‘yarta Dauda mai gadi. Shi ya bashi aron gidan, amma yanzu haka bai san ƙauyensu ba. Kuma ya tabbata ƙauyensu ya nufa da ita. Dan kwana 2 da suka wuce ya zo min sallama akan za shi gida. Wayyo Allah, zo ku ga Inna kuka take sosai har da shashsheka. Ta ɗaura hannu a ka tana ihu. A haka suka kama hanyar gida hankali a tashe. Kwada ta sanarwa baba cewa ya ba ruwansa, ai kwaɗayi mabuɗin wahala ne, Allah ya ƙara. Zaune suke akan dining suna luncheon da rana, sai murmushi Fawad yake tsabgawa. Yana kallon amaryar tasa da ta rungume. Yana kallon amaryar tasa da ke rungume da Ida a jikinta, tana ba ta abinci a baki. Dama a ranar aka kawo su Abid gidan don su ga amarya. Haba sweetie, wai sai yaushe ne zaki daina shagwaɓa yaran nan? Wannan ƙatuwar yarinya kike runguma, shekarunta 8 fa. Fawad ya faɗa. Wani gayataccen murmushi Salima ta sa'an nan ta ce, "Kai Habibi, ni fa bana ganin girmanta, dan ma ban goya ta ba." Ta mai da dubanta ga Ida. "Kina so in goya ki ko?" Ta tambaya. Yarinya ta dariya ta ɗaga kai alamar eh. Yaran suka haɗa baki gurin faɗar, "Muna son ki momin mu." Cikin nishaɗi Fawad ke duban su, sai farin ciki yaransa suke yi. Shi yasa yake ƙara jin son Salima a ransa domin tana ƙaunar yaransa sosai. Ko ita ce ta haife su, iya kulawar da za ta ba su kenan. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.